Haram, haram, haram yake haram.
Kawai kai za ka riƙe na. Ka haɗe nashi da naka.
Shi ma wannan daidai ne.
Eh, da Koje.
Je aka ce.
Da Aliyu.
Lafiya Oji.
Ba na so ka je ko ina. Small.
Ki zauna
Anwaru. Ku cire mata abin da yake fuskarta. Mai ke wani kallon su? Wayannan yangu-yangu kenan. Ko ciya ne su ki babarai da ta na gawa ki ta riga ki zuwa.
To ai wannan gidan ya ishe mu ne da kai mu rayuwa. Ka kora wa'annan kawai mu rayuwa.
Ke, da za ki rayuwar? Da ni? Wannan kike cewa in kora? Kin san wahalar da ne na tara su? Baki wani in kika sake min irin wannan maganar sai kin koma babu wani sassa na jikinki. Ok, me kike ta wani cewa sai kin haɗu da ni? Gashi an kaki kin haɗu da ni. Me kike wani tan kai menene?
Jaka ta buɗe mai gida.
Raba da ita, me za ta yi? Ko me ta zo da shi mun girme ta. Me wannan?
Takardar ajiye aiki na ne, na ajiye aiki saboda kai. Ya kamata idan zaka kalle ni, ka dinga kallo na da murmushi, ba ka dinga kallo na da fuska kamar na shanu ba.
Ba zan taɓa yin murmushi ba, har sai na ga bayan Sa'aima da kuma Goje Isa. Ba na buƙatar wasu kalamai wai ko don su ƙara min ƙarfin gwiwa. Iya wutar da take ruruwa a zuciyata ta ishe ni. Zan yi farautar su ne kamar zaki, kamar yacce zaki yake farauta a daji, har sai ya rage daga ni sai su a filin daga.
Kar kai farautar su kamar zaki, kamata yi ka farautar su kamar dila. Dila yana farauta kuma yana ankare da masu farautarsa. Shi kuma zaki isarsa ce take sa yake farauta, baya tunanin wata barazana. Garin haka zaki yake faɗa tarkon ƙananun ƙwari kuma su yi galaba a kansa. Kamar kai yanda yanzu kai ka faɗa tarkon abokinka Goje Isa. Abin da ya faru tsakaninka da Isa Goje shine misalin farautar zaki.
Lalamawu ɗan ba'ura.
Ba mutum.
Dala kenan ko?
Dar.
Ke, ni zan yi farauta kamar dala. Abubuwan da kika faɗa gaskiya ne, amma ke ba mai gaskiyar ba ce. Ban yadda da ke ba, kuma ba zan taɓa yadda da ke ba.
Kana buƙatar murmushi domin shi kwarjini ne ga maza, ado ga mata, lafiya ga tsofaffi, nishaɗi ga yara.
Ake wani zo ki ce wani yanayi wani an kiyaye murmushin. Kyan namiji a shekara kai murmushi sau uku.
Mai dabba, ni hoto nake gani dala kala hotunan abubuwa, me aka rubuta? Na ji tana ɗan sanda.
Allahu akbar. Na fatina mutumina, ai a juya ka miƙo ta upside down.
Me kuma haka?
Ai a juya ka riƙe ta. Ka gafa. Haka kai mata. Ai ba ka ga komai ba, ko da kai in ka ga rubutu sai ka zaci hoto ne haka. Wannan rubutu ne na ƙashushuwa ne Ramlat Sabitu. Da Hausa ba da Turanci ba, na faɗa ba ka fahimta ba. Ni Ramlat Sabitu. Da Turanci aka rubuta nake fassara ma da Hausa. Na ajiye aikin ɗan sanda. Ga sa'anninta nan, ga kwanan wata. Kaga an yi kaci wai gani kai rubutu gwara-gwara. Ka fita mana, akwai makarantar yaƙi da jahilci zan saka ka.
Sai godiya.
Eh, saboda abubuwa ba su yi a haka ba.
Sai godiya.
Ke tashi ki zuba ko su mayar da ke.
Sai godiya.
Ina Sa'aima? Ina Sa'aima?
Sa'aima, ka sani sa tsohon criminal ne. So na tambaye shi ne, ya ce min akwai inda suke ɓoye kayan laifi. Sai na ɗauke shi muka tafi da shi domin in je na gane ma idanuna ra'ayin aini a ina suke ɓoye wannan kayan laifi. To sa unfortunate kuma mun je Sa'ima has escape.
What?
Yes, sir.
Escape. Ni kake gaya haka? Na farko, wa ka tambaya permission haka ɗauke shi ka fita da shi? And the secondly, ya yi escaped. Ba duka, ba ciwo, ba har jikinka.
Ka zo kana gaya min cewa ya escape. Kalli idanuwana da kyau ka san da wanda kake magana. Ina Sa'ima?
Yallaɓai, da na dawo station ma raina da raina.
Shut up! Inspector!
Sir. Musa.
A je a tambaye shi.
Okay, sir, tashi mu.
Haram yake in kayo cuta, haram yake in aka ma cuta, haram ne in kayo ƙeta, haram ne in ka zalunta.
Very stupid. There is something on the ground.
Sir.
Have a seat. Have a seat.
Okay, sir. Sir.
Wai wani gaskiya
Akwai sauƙi a rayuwa, akwai tsanani a rayuwa.
sakacin ka yayi yawa.
In ka tsinci kai a
Wai shin ta yaya za a ɗauki irin wani international criminal ɗin a fita da shi under your care? Ta yaya haka ta faru?
Sorry sir. Ni kaina ban san duk abin da ya faru ba sir. Ban da yanzu ma da ake gaya mu.
To hakan da ta faru yanzu na sa an ɗauke shi, za a je a tambaye shi.
Sorry sir. Okay. To sir, in ba damuwa da za ka bani dama da zan ina ganin zan ɗan yi mai hikima irin tamu ta 'yan sanda, wala Allah ƙila a fi samun bayanan da ake buƙata.
Ko da ka je da kanka, taurin kai gare shi, babu irin maganganun da ban masa nan ba domin ya gaya min gaskiya, ya nuna sam escaping ya yi. To, na baka damar ka je ka same shi, ka mishi tambayoyi, ka ji abin da ake ci, wataƙila kai zai gaya maka gaskiya.
To okay sir, ina godiya sir. Thank you sir. Sir.
Any information you should let me know.
Yes sir.
Haram yake in kayo cuta, haram yake in aka ma cuta, haram ne in kayo ƙeta, haram ne in ka zalunta.
Kai ku dakata. Ya isa, ya isa da Allah. Ku bani shi, ya isa haka. Ku bani shi zan yi magana. Taso. Ku taso, taso, ku sake shi, ku sake shi, ku sake shi kawai. Tashi, tashi, tashi.
Akwai sauƙi a rayuwa, akwai tsanani a rayuwa.
Tashi, tashi, tashi. Tashi.
In ka tsinci kai a damuwa, tuna da ilahu ɗan uwa.
Tashi. Tashi, zo, zo za mu yi magana.
Shi zai ma gudunmawa, in ka ji kishi ka sha ruwa.
Zo mu ci.
Haram, haram,
A ganin zauna nan.
haram, haram, haram.
Sannu. Ka san me yasa na fito da kai? Abin da yasa na fito da kai. Duk wannan abin da yake faruwa kai ka jawo kanka ba wani ba. Idan ba za ka iya mantawa ba, lokacin da za a je a kamo su Sa'aima a gurin nan, Ojo aka ce mana yana wajen. Da muka je ba mu samu Ojo ba, muka samu Sa'aima. Ni ne Ojo waya saboda ina tare da shi, na ce ya bar gurin za a zo a kama shi, muka je muka samu Sa'aima. Ai ni ma ina tare da Ojo, amma ni ban yi irin abin da kai ba. Tuntuni ya kamata a ce ka gaya mana kana tare da Sa'aima. Wayannan abubuwan da kake gani mu kanmu muna sanar da wasu in wani abu ya taru, kuma in wani abu ya taso aka yi kulla kulla mu samu wani abu. Ka gaya min gaskiya abin nan yaya yake domin mu san yadda za a yi abin nan ya wuce a cikin nan. Ka san kes ka shiga ba ƙarami ba. Saboda haka me suka baka kuma nawa suka baka? Ka gaya min.
Maganar gaskiya, 500,000 ta bani.
500,000. To ka san me za a yi yanzu? Ina so bayanin nan da kai min za mu koma ciki. Kai wa DCO wannan bayanin, kakka damu, shi ma yana tare da mu.
Da gaske?
Dan yanzu wannan ƙwarai kuwa, ai duk wannan wahala kai ka jawo kanka. Dan yanzu kasawa za a yi, kowa ya samu ka fita daga cikin wannan sabgar. Mu shiga ciki mu wa DCO bayani. Ka san shi ma muna tare da shi, duk wannan harkar tare muke. Kuskasa kuɗin za a yi, za ka fita daga cikin wannan abu, ai laifinka ne. Kar ka damu, mu je. Sannu.
IPO, yanzu ai ba matsayin IPO kake ba, a matsayin criminal kake, saboda kai maci amana ne. Da ba kai haka ba, da ba za ka shiga cikin wannan bala'in da wahalar da ka shiga ba. Yanzu abin da ya dace akan wannan, za mu zauna mu rubuta takarda sai mu tura ta can headquarter.
Yasa sa ani ina da shawara.
To me shawarar taka?
Ni ina ganin sa da za a bar shi gara a ɗan rage masa mukami, ba a bar aikin kwata-kwata ba, domin barin shi yana da muhimmanci. Shi zai ba mu bayanan yadda za a yi mu nemo sa'aima, ko kuma shi ya zauna a matsayin sa'aima.
To ai wannan da ke ganin shi taurin kai gare shi, taurin kai gare shi, ba zai taɓa gaya maka gaskiyan yadda abu yake ba. Da ya faɗa shi zai zama haka. Da wani ai
Yes sir.
ba na tunanin za haka, saboda cin amana ne irin wannan. Bai kamata a ce ya ci gaba da zama ɗan sanda ba. To amma ba zan ƙi shawararka ba. Za mu samu DPO sai mu ji wace shawara zai ɗauka. Za a kore shi ne ko kuma za a rage mai mukamin a bar shi a haka?
Yes sir.
Saboda haka sai ku jira. Yanzu abin da ya fi dacewa a ɗauke shi a mai da shi cikin sel.
Yes sir.